لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin watan Ramadan shekara 1445 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da 24 miladiya. A yau insha Allah za mu yi majalisi na 14, ko muna cikin Suratul Araf. Jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 154, yau kuma insha Allah za mu tashi a farkon aya ta 155, inda Ubangiji ta ke cewa: "Waqtara Musa qaumahu 70 rajulan."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم. واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا، فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي، أتهلكنا بما فعل السفهاء منا؟ إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء. ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين.
Ubangiji ta ce: "Waqtara Musa qaumahu", Annabi Musa ya zaɓa daga cikin mutanensa, 70 rajulan, mutum 70, limiqatina, don su zo Turi Sina su marere cewa Allah subhanahu wata'ala, su roƙi ya gafarta musu bautan ɗan maraƙin da suka yi. Falamma akhazathu rajafatu, falamma akhazatuhum rajafa, yayin da girgiza ta kama su, da suka zo suna yi, suna ainihin Allah ta'ala, suna roƙon Allah ta'ala ya gafarta musu. To daga cikin addu'o'in da suke, suka wuce gona da iri, ko kuma ma suka ce a nuna musu Allah subhanahu wata'ala su gan shi kiri-kiri. To sai girgiza sai ta kama su. Arrajafa shine alzazzala ashadida, girgizan ƙasa mai tsanani sai ta kama su. Kala, sai Annabi Musa ce: "Rabbi law shi'ta ahlaktahum", ya Allah, da ka ga dama da zaka halakar da su, min qablu, tun kafin mu zo nan, wa iyaya, da ni gaba ɗaya. Da ka ga dama kafin mu zo wannan waje zaka halakar da su tun a can lokacin da ake bautan gunki. Atulikuna bima fa'ala sufaha'u minna, ya Allah, zaka halakar da mu da sababin abin da wawayenmu suka aikata na bautan gunki? Shi girgiza su da aka yi, girgiza ƙasan, ya yi tamanin saboda bautan ɗan maraƙin nan ne sa aka girgiza. Sai ya sa ce: "Ya Allah, za ka halaka mu saboda abin da wawayenmu suka aikata?" Bai san cewa saboda ta'addancin da suka yi a wajen na cewa a nuna musu Allah ƙiri-ƙiri ba. To dukkan wanda ya aikata aikin sabon Allah sunansa wawa, komin wayonsa, komin wayewansa. A lokacin da kake saba wa Allah ta'ala, to wawa ne kai, domin kana yin abin da zai cutar da kai ne, kuma kana saba mahaliccinka ne da ya halicce ka, yake azurta ka, yake baka lafiya, yake raya ka, shi kake saba, kana yin abin da zai fusatar da shi. Da duk mai yin haka wawa ne. Shi yasa Shaykhul Islam Taymiyya ya ce: "Wala yusamma al-insanu aqilan illa man Arafa al-khayra wa sa'a ilayhi wa Arafa ash-sharra wa ijtanabahu." Ba a cewa mutum mai hankali sai wanda ya san alkhairi kuma yake neman alkhairi, wanda ya san sharri yake nisantan sharri. Kaga wanda bai san alkhairi da sharri ba, kaga wawa ne wannan, ba mai hankali wani. Wanda ya san alkhairi kuma ba ruwansa da neman alkhairin, shi ma ba mai wayo ba ne. Wanda ya san sharri bai nisanci sharri ba, yake aikata sharri, to wawa ne, shi ma ba mai cikakken hankali ba ne. To shi yasa duk masu saba wa Allah ta'ala wawaye ne.
Yasa Allah sai sa ne Musa ke cewa, ya Ubangiji, yanzu zaka kama mu, zaka halakar da mu da sababin abin da wawayen cikin mu suka aikata? Saboda wasu ba su bauta a ɗan maraƙin ba, kuma waɗanda aka zaɓa su je su yi wannan, su ba da uzuri su tuban, ba sa cikin waɗanda suka bauta a ɗan maraƙi. Sai ce in hiya illa fitnatuka, bautan ɗan maraƙin nan da aka yi, ya Allah, jarrabawarka ne, tubillu biha man tasha'u, da kake batar da wanda kaga dama da ita, wa tadi man tasha'u, kuma kake shiryar da wanda kaga dama da ita. Musa Samir ya kera musu ɗan maraƙi, ya zama ibtila'i, jarabawa. Mai bata ya bata, wanda zai shirya kuma ya shirya. So jarrabawa ne, wanda bai ci jarrabawa ba sai bauta wa ɗan maraƙi, wanda ko ya ci jarrabawa sai ya nisanci bautan ɗan maraƙi ya bauta wa Allah subhanahu wataala. Saboda haka duk wani abu da zai zo maka zahiri na bata, to Allah yana jarraba ka ne, zaka nisanci abin ko zaka yi shi. In ka yi shi to baka ci jarrabawa ba, in ka nisance shi ka ci jarrabawa. Sai ya ce anta waliyuna, ya Allah, kai ne majibincin al'amuranmu, mu a hannunka muke, kai kake mallake da mu, kake sarrafa mu yadda kake so. Faghfir lana, ya Allah, ka gafarta mana, warhamna, ka ji kanmu, ka tausaya mana, ka mana rahama, wa anta khairul ghafirin, kai ne fiyayyen mai gafara. Wannan ayan tana bayani ne bayan Banu Isra'ila sun bautawa ɗan maraƙi. Annabi Musa ya zo ya samu suna bautan ɗan maraƙi, har ya fushi ya jefar da alluna, ya kama kan ɗan uwansa da gemunsa yana girgizawa yana masa faɗa. To daga baya sai suka gane cewa lalle bautan ɗan maraƙin nan a sai shirka ne, shirka ne, kuskure suka yi. Dama sun ce sai Annabi Musa ya dawo, su ba za su saurari Annabi Haruna ba. To tunda sun gane kuskure, me ya kamata? Su tuba su koma zuwa ga Allah ta'ala, domin Allah zai iya halakar da su da sababin wannan. To shine Allah ta'ala sai ya umarci Annabi Musa ya zaɓi mutum 70 daga cikinsu, zaɓaɓɓunsu. Wasu suka ce waɗanda ba su yi bautan ɗan maraƙin ba, za su je Ɗuri Sina su roƙi Allah ta'ala ya yafe musu wannan abu, su marere cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu. Annabi Musa ya zaɓi mutum 70 daga cikin mutanensa, shine faqtara Musa qaumahu 70, ai min qaumihi, 70 rajulan min qaumihi, mutum 70 daga cikin mutanensa. Shikenan sai ya tafi da su wancan wajen. To da aka je wajen ana addu'a, Annabi Musa yana ganawa da Allah ta'ala, yana magana da shi. Shikenan sai suka ce ai su ba za su yadda da Allah yake magana ba har sai an nuna musu Allah ƙulu-ƙulu. Kaji wani abun kuma na Banu Isra'ila, na Yahudawa. Ko da kuka zo tuba, amma suka ce a su ba su yadda ma Annabi Musa da Allah yake magana ba har sai an nuna musu Allah kirikiri sun gan shi tukunna. To wannan maganan da suka faɗan shine Ubangiji subhanahu wataala ya saukar musu da tsawa, ya girgiza ƙasansu. Shikenan sai suka faɗi suka suma, suka faɗi suka mutu. Shikenan duk suka zama gawa saboda sun roƙi babban abu. To Annabi Musa ma da ya ce yana son ganin Allah, me ya faru da shi? Aka ce duba dutse, in ya tabbata yadda yake. Da ya duba dutsen, Allah ya kalli dutsen ya gargaje, sai faɗi ya suma, shi ma suma yayi. To idan Annabi Musa ya nemi ya ga Allah ya suma, to wanda ba Annabi Musa ba fa me zai yi? Sai mutuwa, zai wuce suma. Da suka ce suna son a nuna musu Allah kirikiri kawai, shikenan sai tsawa ta faɗi a kansu, wuta daga sama aka girgiza su, sai suka faɗi suka suma, ai suka mutu gaba ɗaya. To yanzu mutum ya zo ya ce maka ya ga Allah. Suna tare da Annabi Musa da suka nemi su ga Allah suka mutu. To a yanzu in wani ya zo ya ce yana so ya ga Allah, me zai? In ana wuce mutuwa ma shi zai mutu. In akwai sama da mutuwa ba zai mutu, amma sai zai maka ƙarya ya zo ya ce maka ya ga Allah, shi ya yi wusuli, ya yi halara, ya ga Allah, an ba shi tarbiyya, an ba shi wuri. Kaga akwai ƙarya a cikin al'amarin, ba gaskiya ba ne. To shine da suka faɗi suka mutu, Annabi Musa sai kama addu'a, yana kuka, yana kuka, yana ce ya Ubangiji, zaka halaka su? Law shita la ahlaktahum min qablu Ya Allah, da kaga dama da sai ka kashe su a wancan lokacin, ko suna cikin mutanen su, ƴan uwansu. Amma ya Allah, na zaɓo su, na kawo su nan wurin, Allah ka halakar da su. To in na koma, me zan gaya Banu Isra'ila? Za su tume ni su ce dama na ɗauko su ne in zo in kashe su a wani waje. Wannan abu shi ya ɗaga Annabi Musa hankali. To shine ya dinga kuka yana marareta wa Ubangiji subhanahu wataala, yana cewa ya Allah, da kaga dama da ka kashe su a can, yanzu me zan gaya Banu Isra'ila? Me zan ce musu? Za su tuhume ni akan wannan, za su ce na zo na kashe su ne na dawo. To da Allah ta'ala ya ji tausayin Annabi Musa, sai ya sake raya su, ya ce su tashi kawai, sai suka rayu. Ubangiji ta'ala yana da dama ya kashe ya raya, ya kashe, yayi ya sau nawa ana yi. Wani da ya shakka a kiyama aka kashe shi, aka sake raya shi. To sai Allah ta'ala sai ya sake raya su. To shine a cikin Suratul Baqara Ubangiji ta'ala ya ba da wannan kissan: wa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahratan fa akadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun. Ku tuna lokacin da kuka ga Annabi Musa, iyayenku ku Yahudawa suka ga Annabi Musa, suka ce ba za mu yadda da Allah kake magana ba sai mun ga Allah kirikiri da idonmu. Sai tsawa sai ta halakar da ku, tsawa daga sama. Kun san tsawa ko? Wuta, wani abu ne da wuta yake fitowa, shine felmago da Fulatanci. In ya faɗi kan shanu shikenan, halakar da shanu. To tsawa sai ta faɗi musu, sai suka halaka. To Annabi Musa da suna kallo tsawon ta zo ta halakar da su. To shine Annabi Musa yayi ta kuka yana roƙon Allah ta'ala, sai Allah ta ce summa ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Mutum sai muka tada ku, muka raya ku bayan mutuwan ku don ku gode wa Allah. Bayan Annabi Musa ya kuka roƙi Allah ta'ala, aka ainihin wato raya su. Wannan shine abin da Allah yake gaya mana a wannan aya. Abdullahi bin Abbas shi kuma ya ce ba wancan ba ne, wancan ya faru, wannan na faɗa. Yace amma wannan ba shine wancan na sa'iqan ba. Amma dai galibin malamai sun tafi shine, domin duk inda Allah yake faɗan sa'iqa yana faɗan rajafa. Sa'iqa bala'i ne daga sama, rajafa kuma bala'i ne daga ƙasa. To kaga zai wa daga saman da aka aiko musu wannan mutanen Annabi Salihu da wannan da mutanen Annabi Shu'aibu. Amma Abdullahi bin Abbas ya ce wancan ya faru, wannan kuma wani daban ne. Suka zo suka an ce su zo su yi addu'a, ake keɓance wani wuri su zo su yi addu'a. Da suka zo suna addu'a, sai suka yi ta'addanci a cikin addu'a. Suka ce Allahumma a'ina ma lam tu'tihi ahadan qablana wa la tu'tihi ahadan ba'dana. Suka kuma ba za ka sake ba wani ba har abada bayan mu. Manzon sama suna zuwa ku te kar a ba wani bayan mu. To sai Allah ya ki wannan. Ma ai a can baya ma akwai mutane Annabi Ibrahim da sauran ba wani mana ni'ima a baya, kuma ba za a sake ba wani ba har abada. To shine sai Allah ta'ala ya girgiza musu ƙasa, sai suka girgiza. Sai ne Musa ya ji tsoron cewa, tafsirin Abdullahi bin Abbas, sai ne Musa ya ji tsoron kar a halaka dai aka halaka su ba za a tuhume ni ba. To shi a zatonsa bautan ɗan maraƙi ne yasa za a halaka su, amma kuma ta'addanci da suka yi addu'a shi yasa za a halaka su. To zai yi wa duka guda biyu ya faru. Shi ne tafsirinsa. Allah ta'ala ya ce Annabi Musa ya dinga addu'a yana roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala, yana cewa anta waliyuna, kai ne waliyinmu. Zalika bi anna Allaha maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Anta waliyuna, kai ne waliyinmu. Duk mumini Allah ne waliyinsa. Me ma'anan waliyi? Majibincin al'amarinka, wanda yake son ka, wanda kake so, wanda kake dan gata a wajensa. Saboda haka Allah shine waliyin mu. Mu ba wani waliyi da muka riƙe, sai dai duk waliyan Allah muna son su, bayin Allah ne, muna son su, muna musu addu'a. Amma kuma Allah bai ce mu bi su ba. Allah ya ce mu bi Alqur'ani, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In abunda waliyin ya faɗa ya dace da Alqur'ani da hadisi, shikenan mun bi shi. Amma Qur'ani da hadisi muka bi shi, dai ya mana bayani ne, shikenan muka yi koyi da shi.
In ko abin da waliyin ya faɗa ya saba wa na Allah ko ya saba wa na manzon sama, to mun bashi, don shi ba masumi ba ne. Duk wani wali yana iya saba wa Allah, annabawan Allah kawai su ne ma'azumai. To sai mu ƙyale shi da batansa da bidiyoyinsa, ba za mu bi shi akan wannan ba. Don a Qur'ani ba inda Allah ya ce a bi waliyi, Allah da manzonsa ake bi, da kuma malamai masu bayanin Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Kuma in ka bi Allah da manzon ka bi, ba shi malamin ba, ba shi malamin ba. To sai Annabi Musa ya ce, ya Allah, kai ne waliyina, kai ne majibincin al'amurana. Nan yana kankan da kai ne zuwa ga Allah subhanahu wataala, saboda addu'a sai ka mai da lamarinka zuwa ga Allah. To shine sai ya ce faghfir lana, Allah ka gafarta mana, warhamna, ka ji kanmu. Ya ce ka gafarta mana, kuma ya ce ka tausaya mana, ka ji kanmu. Sai malamai suka ce idan aka haɗa gafara da rahama, to akwai abubuwa guda biyu. Ka gafarta mana zunubanmu da muka yi a baya wanda ya wuce, ka tausaya mana kuma ka mana rahama, ma'ana ya Allah ka kare mu kar mu sake faɗawa irin wannan sabon ko irin wannan halaka ɗin. A yanzu ka yafe mana na baya, nan gaba kuma ka kare mu kar mu sake faɗawa. Shine abin da Annabi Musa ya roƙa alaihi salatu wassalam. Allah kuma ya amsa masa. Sai Allah ta ce waktub lana fi hadhihi.
واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون.
Ubangiji ta ce, Annabi Musa ce waktub lana fi hadhihi dunya hasana, ya Allah ka rubuta mana hasanatan, abu mai kyau, fi Na?
Ghafirin. Anta khairul ghafirin ƙarshen sa.
O ban fassara wa anta khairul ghafirin ma, na fassara a can ba. Wa anta khairul ghafirin, ya Allah kai ne fiye mai gafara, babu mai gafara ma sai shi. Duk wanda ya ce zai gafarta maka zunubanka to ƙarya yake yi, ya rena maka hankali ne. Allah ta'ala shine kawai yake gafarta zunubai. Ma'anan gafaran zunubai, Allah ya lulluɓe su, ya koye su, in an je alkiyama ba zai tona su ba, ya zama kamar ma baka yi su ba, sai ka tafi aljanna kawai an rufa maka asiri. Amma Allah bai gafarta maka ba, alkiyama za a tallata laifuffukanka, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Saboda haka tona maka asiri yau mutum sara'i, kuma a kama ka da laifi. Amma Allah ya gafarta maka to ba za a kama ka da su ba, za a tono su ba ma. Don ma'anan al-ghufra shine as-sataru, al-ghafaru as-sataru, lulluɓe abu. To Allah shine mai gafarta zunubai. Saboda haka ba wani mai gafarta zunubai sai Allah subhanahu wataala. Sai dai in tsakaninka da dan uwanka in ka masa laifi zai iya cewa to na gafarta maka, saboda wannan haƙƙinsa ne. Amma laifin da kai wa Allah ba mai gafarta shi sai Ubangiji subhanahu wataala. Duk wanda ya ce yana gafarta wani to ya rena masa hankali ne. Allah ta'ala ce waktub lana fi hadhihi dunya hasana, ya Allah ka rubuta mana abu mai kyau a wannan duniya, ka ba mu arziki, ka ba mu lafiya, ka ba mu imani da tsoron Allah, ka ba mu mata na gari da sauransu. Duk wata nima da zaka roƙa ta shiga. Wa fil akhirati, ya Allah a lahira ma ka ba mu abu mai kyau, ka ba mu aljanna da ni'imomin da ke cikin ta gaba ɗaya. Sai ce inna hudna ilayka, ya Allah mun koma zuwa gare ka. Inna hudna ilayka. Wasu malamai suka ce daga nan ne aka ambaci Yahudawa Yahudu, Yahudu, saboda wannan inna hudna ilayka, ya Allah mun koma zuwa gare ka, mun tuba daga bautan dan maraki, Allah ka gafarta mana. Qala, sai Ubangiji ta ce azabi usibu bihi man asha'u, rahamata ina dandanawa wanda na ga dama ita, abin nan azaba ta kai, azaba ta ina dandana wanda na ga dama ita, wanda na ga dama in gafarta masa, wanda ban ga dama ba kuma in azabtar da shi da sababin laifuffukansa. Saboda haka inna la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. In shirka ya gafar bare gafarta ba in ka mutu kana yi, amma abin da ba shirka ba in ya ga dama ya gafarta maka, in ya ga dama ya maka azaba. Sai ce wa rahmati, rahmata kuma wasi'at kulli shay'in, ta yalwaci kowane irin abu, ba inda babu rahmar Allah subhanahu wataala. Allah mai tausayi ne, har kafirai yana jin tausayin su, kaga ya ba su arziki, ya ba su lafiya. In masifa ta tinkare su suka yi addu'a sai Allah ya ɗauke musu masifan a nan duniya fa, amma a lahira kuma Allah bai zai ji tausayin su ba. Wa kana bil mu'minina rahima, Allah yana jin kan mu'mine ne kawai a lahira.
Sai ce shi yasa ya ce fa sa'aktubuha, zan rubuta rahmata, ma'ana zan kaddara ta a lahira, lillazina yattaqun, ga wanda suke da tsoron Allah. Ba mai samun rahama a lahira sai mai tsoron Allah, amma wanda ba da tsoron Allah bai zai samu ba. Sannan wa yutuna zakka, kuma suke ba da zakka, wallazina hum bi ayatina yu'minun, kuma waɗanda suke imani da ayoyin sun ya su samu rahmar Allah ta'ala. Amma wanda ba mumini ba bai samu rahama a lahira ba. Suka ce a rubuta musu tun da na fi hadhihi dunya hasana, ya Allah ka ba mu hasana a duniya. In an ce hasana, duk wani abun alkhairi. Shi yasa babu wata addu'a wanda ta tattaro alkhairin duniya da lahira kamar rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allah ka ba mu mai kyau a duniya, komai ka roƙa, da abin da ka tina da abin da baka tina ba, duk ka roƙa na alherin duniya. Wa fil akhirati hasanatan, ya Allah a lahira ma ka ba mu kyakkyawa, ka roƙi aljanna, ka roƙi haiwa siradi, hisabi mai sauƙi, duk wata nima ta aljanna ka roƙa. Sannan ka ce wa qina azaban nar, Allah ka kiyaye mu daga azaban wuta. Wannan addu'an ba addu'an da ta taro alkhairai na duniya da lahira a dunkule irin wannan addu'an. Kuma babu addu'an da musulmi suka fi haddacewa irin wannan addu'an. Ba wanda bai haddace ta ba, da wanda ya san fassaranta da wanda bai san fassaranta ba. Sai dai galibi in suna addu'an ba sa hararo ma'anan addu'a, ba sa hararo ma'anan. To ka dinga hararo me kake roƙa a lokacin da kake addu'a ne. Kana roƙon alkhairin duniya ne da na lahira gaba ɗaya. Kana neman Allah ya tsare ka daga sharrin wutar jahannama. A cikin suratul Baqara, a bayanin da aka koro na aikin haji, irin addu'o'in da mutum ya kamata yi a Arfa da sauransu, Allah ta'ala ce fa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Daga cikin mutane akwai wanda in ya zo addu'ansa a aikin haji ne ko a umra ko a wani wuri, zaka ji yana cewa Allah ka ba mu duniya, Allah ka ba mu duniya. Shi ba da rabo, ba da rabo a lahira inji Allah. Shi kawai duk addu'o'insa na duniya ne, babu na lahira. Wannan yayi asara. Umra wai lahira galibi suke roƙo. A mutum ma zai ce maka a ƙarin je ne roƙo na roƙi Allah akan kaza, to zaka je abin duniya zai gaya maka, za mu je mu yi addu'a akan abu kaza. Kuma inda zaka je aikin haji ko umra, mutum 100 su nemi addu'anka, to buƙatun duniya za su gaya maka, ba na lahira ba. A kashi 100 bai wuce kashi 10 ba ko kashi 5 wanda zai ce to Allah ka roƙa min cikawa da imani, ka roƙa min Allah ya gafarta min zunubaina, ka roƙa mini aljanna. Kaɗan ne. Kashi 90 gaba ɗayansu harkokinsu na duniya ne kawai. Duk wanda zai maka zai ce ka taya shi da addu'a, abin da zai faɗa kenan. To ya kamata a canja. Ba laifi ba ne roƙon duniyan, yana da kyau, shi ma ibada ne ka roƙi duniya, amma kar ka manta da lahiranka. Shi yasa Allah ya ce a aikin haji akwai wanda suke addu'a kawai su ce ya Allah ka ba mu duniya, ka ba mu duniya, amma wa ma lahu fil akhirati min khalaq, ba da rabo a lahira, saboda ba roƙon lahira. To sai kuma ya ce wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Daga cikin mutanen kuma akwai mai cewa ya Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira, kuma ka kiyamu daga azaban wutan jahannama. Kaga wannan ya roƙi duniya da me? Da lahira gaba ɗaya. Sai Allah ta ce ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Wayannan suna da rabo daga abin da suka aikata. Allah zai karɓi ayyukansu kuma zai karɓa musu addu'o'insu. To da ka roƙi duniya da lahira. Inda da dare ka tashi kana addu'a, kar ka manta da lahiranka. Ka roƙi duniya da lahiran duka, amma lahiran ita tafi. Allah ya gafarta maka zunubanka, Allah ya shiryar da kai, Allah ya nuna maka gaskiya baka ikon binta, Allah ya yi maka kaza da kaza. Ka dinga roƙon lahira, to sai kuma ka roƙi duniya. In kana son ka zama multimiloniya ma ka roƙa, ko ka zama kafi kowa kuɗi a duniya ka roƙa. Ba abu mamaki ba ne Allah ya baka arzikin da zaka fi kowa kuɗi a duniya, amma kar ka manta da lahiranka, kar ka barakana ga barin lahiranka. So da haka galibin mutane duniya ne suka sa a gaba. Ya'lamuna zahira min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Ba su damu da maganar lahiransu ba. Allah ta'ala ce to masu rabon su ne masu roƙon duniya da lahira, amma waɗanda suke roƙon lahira kawai, to wannan ba masu rabo ba ne. Shi yasa Annabi Musa a cikin addu'o'in da suka yi, wanda suke roƙon duniya kawai suna da matsala. A cikin addu'o'in ya ce waktub lana fi hadhihi dunya hasana wa fil akhirah ay hasana, duniya da lahira, ka ba mu duniya da lahira. To roƙon lahira zai hana a baka duniyan ne? Ai zai hana ba.
To da ka duka biyu Allah zai iya baka, ba abin da zai gagare shi. To da suka ce kuma inna hudna ilayka, ya Allah mun koma zuwa gare ka, wannan tawabu'u ne da kankan da kai zuwa ga Allah ta'ala. Hudna ilayka ai tubna ilayka, mun tuba zuwa gare ka, mun koma zuwa gare ka, za mu daina bautan, ba magana bautan dan maraki, muna bauta maka Allah, kai kaɗai za mu bautawa. Wannan duka hanyoyi ne na addu'a. Idan za ka yi, ka dinga maraicewa Allah ta'ala, kana yabon Ubangiji ta'ala, kana nuna cewa kai ba komai ba ne, Allah ta'ala shine mai yi. To in kai wannan, to sai Allah ya ji tausayinka. Ya Allah, ni miskini ne, ba abin da na dogara da shi kai sai kai. Allah, kai ne mai yi, ni ba komai ba ne. Allah, na tuba. Allah, na yadda ina da laifuka, na tuba, ka gafarta min laifuka na. Allah, ka bani ba don halina ba. Allah yana son irin wannan. Qasadtu babar raja والناس قد رقدوا، وبت أشكو إلى مولاي ما أجد، وقلت يا أملي في كل نائبة، يا من عليه لكشف الضر أعتمد، أشكو إليك أمورا أنت تعلمها، ما لي على حملها صبر ولا جلد، لقد مددت يدي بالذل مفتخرا إليك يا خير من مدت إليه يد، فلا تردنها يا رب خائبة، فبحر جودك يروي كل من يرد. Yace na nufi kofanka ya Ubangiji ta'ala lokacin da mutane suke bacci, suke bacci, ni kuma na tashi ya Allah, na nufi kofanka, ina tamani rahma. Ya Allah, ina kai kukana na wasu al'amura da suke faruwa da ni, ba zan iya su ba ya Allah. Ya Allah, kai ne dogaro na, kai ne burina. Ya Allah, kai ne mai yi. Na daga hannuna ina mai kaskantar da kaina zuwa gare ka, ni ba komai ba ne, na mai da lamari na zuwa gare ka. Ya Allah, ka amsa min addu'a na. Ya Allah, kar ka mai da hannaye na tababbu ya zama baka amsa mini. Ka dinga irin wannan addu'o'in, sai Allah ta'ala ya ji tausayinka. In za ka iya, ka hada da kuka irin yadda su Malik bin Dinar suke yi, yi ta kuka, ta kuka. Ya Allah, kar ka azabtar da wannan furfuran. Ya Allah, kar ka azabtar da, ina riƙe da gemunsa ina kuka, gemunsa ya yi furfura. Ya Allah, kar ka azabtar da wannan furfura. Haka bayan Allah suke, suna kuka suna addu'a. Yanzu Annabi Musa ba kuka yi ba, addu'a, an kashe, an halakar da mutanensa, sun mutu, amma Allah ta'ala ya ji tausayinsa sai ya raya masa su. So da haka addu'a ma iyawa ne. Kar ka dinga yi kana nuna izza, kai wani ne, ko kana yi kana dariya, ko hankalinka ya tafi wani wuri, kuma wai addu'a kake yi, ko kana wasa. Allah ba karɓan addu'a mai wasa. Inna la yaqbalu du'a min qalbin lahin. Allah ba karɓan addu'a daga zuciya wanda take mai wasa. Kuma Allah yana so in ka roƙe shi ka ji cewa tabbas zai amsa maka, kawai kai yaƙini, don shine ya ce wa zai roƙe ni in amsa masa. Saboda haka kai ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, ku roƙi Allah kuna masu yaƙinin zai amsa muku. Ka ji a zuciyanka tabbas Allah zai amsa maka kawai, kar kai shakka cikin al'amarin Allah, sai kaga Allah ya amsa maka. Amma kana yi kana shakka ko abun zai yi ko Allah, to akwai abun da zai gagari Allah ne? Ba abun da zai gagari Ubangiji subhanahu wataala. Saboda haka kankan da kai zuwa ga Allah mabuɗi ne na karɓan addu'a. To sai Allah ta'ala ya ce to ni fa azaba ta wanda na ga dama ina azabtar da shi, amma ka sani, ku sani cewa rahama ta ta yalwaci komai. Ma'ana rahamar Allah ta fi azabar Allah yawa. Shi yasa ake cewa sabaqat rahmati ghadabi, rahama ta tarin da yi fushi na. Saboda haka a nan Ubangiji subhanahu wataala rahamarsa ta yalwaci kowa da kowa. Rabbana wasita kulla shay'in rahmatan. Allah kowane wa ilman kowane abu rahamarka ta yalwaci komai da komai. Wannan mala'iku masu ɗauke da al'arshi suke wannan addu'a. Ya Allah, kai mai rahama ne, ka mini rahama. Ya Allah, rahamar ka ta yalwaci ko ina da ina. Ya zo a hadisi, Ubangiji ta yana da rahama 100, abin da yake rahama da shi guda ɗaya ya sako a duniyan nan, da shi ne uwa take tausayin ɗanta, dabba a jeji take tausayawa ɗanta, ba za ta taka shi ta kashe shi ba, ba za ta cinye shi ba komin yunwa. Amma ita wata dabba za ta iya cinyewa. To sai ranar kiyama kuma zai baje dukkan rahamominsa gaba ɗaya, ya tausayawa bayinsa sauran guda 99. Don ka duba hadisin shafa'a, bayan duk masu ceto sun yi ceto, annaba sun yi, mala'iku sun yi, bayin Allah sun yi nagari, to amma har yanzu akwai wasu a wutar jahannama kuma suna da ɗan imani ɗan ya taquna, wato zan kaddara ta ga waɗanda suke da tsoron Allah. Masu tsoron Allah su ne masu imani. Idan aya a can ba qaribun minal musinin, ramar Allah tana kusa da masu kyautata imaninsu da ayyukansu da mu'amalansu da jama'a, su ne ramar Allah take kusa da su. Ba za ka ji daɗin sa ba.
Wallahi kana nan zuciyanka na fafat fafat, baka da kwanciyar hankali, baka bacci mai daɗi, amma ga abin duniyan kuma Allah ya baka shi. Amma in kana kyautata imaninka da ayyukanka, ɗan kaɗan da kake da shi sai ka samu nutsuwa da shi, sai ka ga ya ishe ka kwanciyar hankali. So da Allah ta ce inna rahmatallahi qaribun minal muslimin, ramar Allah tana kusa da masu kyautata imanin su da ayyukansu. To ka kyautata imaninka da aikinka ka gani daga ramar Allah subhanahu wataala. Sannan Allah ta'ala ya ce waɗanda su da zakka, wallazina, wasu suka ce zakka ta kuɗi, masu ba da zakka ta kuɗi, waɗannan Allah ta'ala yana yi musu rahama. Kenan waɗanda ba sa ba da zakka fa ta dukiya, kana da shanu baka fidda zakka, kana da kayi noma amfanin gona baka fidda zakka, kana da kuɗi kana kasuwa baka fidda zakka, ko ka aje su baka fidda zakka, wayannan azabtar da su da wutar jahannama. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يغمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Wanda suke ajiye dukiyansu ba sa fidda zakka, a musu albishir. Allah ya ce a musu albishir da wuta, azaba mai raɗaɗi. Za a ƙona dukiyan a musu lalas da ita, a dinga gasa goshinsu da sasanin. Mutum nawa ne suke fidda zakkan? Akwai masu imani, ba su yawa. Yan kasuwa ƙanana suna cire zakka, masu imani. In abun yayi nisa yawa, kuɗi ya kai biliyan 1, illa man rahim Allah, yan kaɗan ne masu iya cire miliyan 25 ka raba ta ba talakawa. Wani kwata-kwata ma ba lissafin bare ya cire, yana da biliyan 1, biliyan 10, biliyan 20, bai zai iya ba. Mai biliyan 10, miliyan 250 zakkansa, duk garin nan sai an san ana cire zakkan. To waye ne mai cirewa? Ba su da yawa. Wani ko lissafi wallahi bai samu neman naka. Wani kuma zai dan yi kaman fuwan nan haka, sai zo ya dan ware dan 500,000 ya kakkasa ta kaɗan kaɗan shi. Don ka ɓoye wa mutane ba za ka ɓoye wa Allah ba. Wallahi akwai su. Dan kaɗan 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 kawai shi kenan fi sha kawai ya cire zakka, ya cire, kara zage shi a ce ba a cire zakka. To amma za ka haɗu da Allah subhanahu wataala, kuma dukiyan za ta zama maciji tana saran mutum ranar alkiyama. To masu amfanin gona, yanzu amfanin gona ya yi tsada. In ka noma buhu 100, buhu nawa za ka bayar? Buhu 10. Buhu 10 sai lissafi ta kowane buhu 50,000 50,000, 500,000 kenan. In da 3,000 uku ne yana iya cirewa, wannan karon sai ya yaƙi da shi ɗan. To akwai mai noma buhu 1000, buhu nawa zai cire? Buhu 100. Yanzu mai noma buhu, ai sai mai imani zai iya cire buhu 100 a wannan zamani. Buhu 100 ne lissafin ta 50,000 50,000 nawa ne? Miliyan nawa? Miliyan 5. Miliyan 5. Manomi fa, akwai mai noma buhu 10,000, ina tabbatar muku 10,000. Buhu nawa zai cire zakka? Buhu 1000. To buhu dubun ya raba ta kaf ƙauyukan garin su gaba ɗaya, kowa sai ya sani, duk talakan garin su ya san an raba buhu 1000. Buhu 1000 wasa ne? To suna iyawa? Waye ka taɓa jin ya cire zakka buhu 1000? Amma akwai, wallahi akwai masu noma buhu 10,000, illa man rahim Allah. Na Allah baya karewa, za a iya samu. To da yawa ba sa iyawa. To haka nan masu shanu, masu shanu kan yafi muni ma wallahi. In kana neman wanda ba sa cire zakka, in ka samu masu shanu ka tsaya a wajen kawai, kar ka je wani wuri. Yan kaɗan ne wallahi. Mutum ya ƙirga saniya 30 ya ba da ɗaya, ko saniya 40 ya ba da ɗaya, ko saniya 60 ya ba da biyu. To yaushe sai ma ya buƙatan kansa ma ballanta na ya ba da zakka? Yaushe ɗinka riga mai kyau ko ya ci abinci mai kyau da saniya? Sai yan kaɗan. Na Allah baya karewa, ana samu, amma galibin su ba sa cire zakka. Ina tabbatar maka da wannan. Mutum ya tara shanu, ya tara shanu, yana shanu 100 ko 500 ko 1000, ba za ka je yana cire zakka ba. To ka san dukiyar shanu dama tana da wahalan kashewa, ba irin ɗan kasuwa ba ne. Ɗan kasuwa da ko kuɗi, tsabar kuɗi a nunsa, ya ga abu ya saya, to shi kila zai iya cirewa. Amma mai shanu in kaga ya sai da saniya, zai je Makka ne ko zai aurar da yarsa ko zai aure galibi. To sai kaga ba sa iyawa. Masu shanu, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku dinga cire zakka. Kuma ba wani wayo da za ka yi ka cire saniya ka ce ai to in an kai ta kasuwa ma 50,000 ne, bari in raba 50,000. A'a, Abin da ka cire shi zaka ba shi ne ka'idar zakka. In saniya ne, ka ba da saniya, in tinkiya tinkiya, in raƙumi raƙumi, idan akuya ka cire akuya, in masara masara, gero gero, dawa dawa, wake wake. Ba za ka yi wayo ka ce wai za ka fanshi buhun masaran ko a amfanin gonan ko shanun wai ka ba da kuɗi ba. Ba a yi wa Allah wayo. Ka ba talaka abin da ka fitar. In kuɗi ka fitar, ka ba shi kuɗi. Kar ka je ka dinga sayan yadi ko shinkafa ko masara wai kana ribawa, kana aikin banza. Kuɗi za ka bashi. Ai wani buƙatarsa ba masara ba ne, wani buƙatarsa riga ne, wani bashi ne ya addabe shi, ka bashi 100,000nsa ya je biya bashi. Wani kuma za ka samu abun nan bai da lafiya ne, yana so ya sayi magani ko iyalansa ba su lafiya, to ka kawo masara ka bashi, masara ne bukatansa? Ka bashi kuɗin ya je yanda ya ga dama da shi. Shi ya san me bukatansa shi talaka. Ba yadda ka saya masa yadi ka kawo masa ko kuma abinci ka kawo masa ba. A kuɗinsa ne, ka bashi ya sarrafa su yanda ya ga dama. Shi bai iya kashe kuɗi ba kenan, kai ka iya yanda ake kashe kuɗi, zaka kashe masa kuɗinsa? Ai ba naka ba ne, na talakawa ne. Kai ka je ka kashe naka, talaka kuma ka bashi ya je ya kashe wa kansa. Ba ruwanka. In ka riga ka bashi, in ma shirme je ya saya, babu ruwanka, kai ka riga ka bashi, ka fita haƙƙi. To amma abin da wasu suke na renin hankali, ka zo zakka ne amma ka dinga sayan wasu kayayyaki kana riba mutane saboda shi bai iya yadda zai kashe kuɗi ba, kai ka iya kenan. To ba haka Allah ta'ala yake so ba. Mai masara ya bashi masara, mai shinkafa ya bashi shinkafa, mai kuɗi ya bashi kuɗi, mai shanu ya bashi shanu. Wannan ita ce ka'ida. To wasu malamai suka ce wa yutuna zakata, suna ba da zakar rayukansu. Ayan duk tana ɗaukan wannan ma'ana. Zakar rai shine ka tsarkake ranka, zakatun nufus, domin ayan Makkiya ce, a Madina aka farlanta zakka, amma duk za ta iya ɗauka. Zakar rai shine ka tsarkake kanka daga shirka da sabawa Allah subhanahu wataala. To masu irin wannan su suke samun rahmar Allah, saboda Ubangiji ta Allah faɗa cikin suratul Shamsi ne ko, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Duk wanda ya tsarkake ransa to ya samu babban rabo duniya da lahira. Ka tsarkake ranka daga shirka da kafurci da munafurci da bidiyoyi da camfe-camfe da tsafe-tsafe da abubuwa na sabon Allah, su hasada da waye, duk ka tsarkake ranka, to zaka samu rahmar Allah, zaka rabbanta duniya da lahira. Wa qad khaba man dassaha, wanda ya daudada ta da kafurci ko shirka ko munafurci ko bidiyoyi ko tsafi ko hasada da sabon Allah, da wannan ya tabe duniya da lahira. Saboda haka ana buƙatan tazkiyatun nafs, shine tsarkake rai. Daga cikin addu'o'in manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Ya Allah, ka bawa raina tsarkinta. Allahumma ati nafsi taqwaha, Allah ka bawa raina tsoron Allahnta, wa zakkiha, ka tsarkake raina, anta khairu man zakkaha, kai ne fiye mai tsarkake rai, kai ne ma mai tsarkake rai, kai ne majibincin raina, kai ne waliyin raina, majibincin raina, mai jagorancin raina. Allah ka tsarkake mini raina. Saboda haka zakatun nufus aujabu min zakati al-amwal. Tsarkake zuciya fi zama wajibi fiye da ma tsarkake dukiya, domin zuciyanka in bata yi kyau ba, to za ka iya ma wani abu na ibada ne mai kyau ko kai ma ba mai shirme za ka yi, ba zuciya mai kyau. Saboda haka dole sai ranka, zuciyarka ta zama kyakkyawa, sannan al'amuranka suke tafiya siti. Sai ka gyara zuciyanka. Shi yasa manzo sun ake cewa ala inna fil jasadi mudgha, idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasada fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalb. Zakar rai, abin nan a jikin mutum akwai wata tsoka, in ta gyaru duk jikinsa ya gyaru, in ta ɓaci jikin ya ɓaci. Yace ku saurara ku ji, ita ce zuciya. Za ka in ka gyara, in zuciyanka ta gyaru to ka gyaru, in ta ɓaci kuma wato ainihin ka ɓaci. To waɗanda suke da irin wannan wato ainihin siffofi kuma, wallazina hum bi ayatina yu'minun, wanda suka yi imani da ayoyin, suka yi imani da Alqur'ani, Allah ta'ala ce to wayannan na kaddara musu rahama, za su samu rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ka tsarkake zuciyanka, ka zama mai tsoron Allah, ka zama mai imani da Allah subhanahu wa ta'ala, ka zama mai ba da zakka, to za ka samu rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu cikin bayinsa na gari. Sai Allah ta'ala ya ce:
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل.
يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Ubangiji ta ce allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummiya, waɗanda wato sun mumine kenan, allazina su ne waɗanda yattabi'una ar-rasula suke bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabiya kuma annabin Allah, al-ummiya ba'uwa, wanda bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, amma ya fi kowa ilimi. Allazi yajidunahu maktuban indahum fi tawrah, wanda suke samunsa abun rubutawa da sunansa da siffofinsa, indahum a wurinsu, fit taurati a cikin attaura, littafin da aka saukar wa Yahudawa, wal injili da kuma injila, littafin da aka saukar wa Nasara. Wato daga cikin Ahlul kitabi akwai wanda suke imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna samu a cikin littattafansu sunan manzon sama da kuma siffofinsa cewa dai zo bayan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Sannan ya amuruhum bil ma'ruf, in ya zo zai umarce su da kyakkyawan aiki, tauhidi, bin Allah, yin abubuwa na ayyuka na alkhairi wanda za su kai mutum aljanna. Wa yanhahum anil munkar, kuma zai hana su daga munanan ayyuka, shine kafirci da shirka da cewa Allah yana da ɗa da duk wani sabon Allah da zai kai su wutar jahannama, wannan annabin zai hana su shi. Wa yuhillu lahum at-tayyibat, kuma zai halatta musu abubuwa masu daɗi, irin abubuwan da da suka haramta wa kansu na nama, naman raƙumi da kitse da sauransu na dabbobi, duk zai halatta musu shi. Wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith, kuma zai haramta musu ƙazantattun abubuwa, abubuwa marasa kyau na ƙazanta da ake ci, kamar naman alade, kamar naman kare da sauran abubuwa irin su mushe da sauransu. Duk wannan ƙazanta ne, cuta ne kawai. To wannan annabi in ya zo zai haramta wannan, kuma ya haramta, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yadau anhum israhum, sannan ya sauke musu nauyin da aka tsora musu, ibada mai nauyi, wato wanda za a ce idan ka yi laifi ka je ka kashe kanka, ko ka kama abin nan doke doke da ɗan uwanka, ko yaƙi da ɗan uwanka. Duk wanda aka kashe shi kenan an karɓi tubansa, wanda ya kashe wani an karɓi tubansa. Duk wannan an ɗauke mana mu, astaghfirullah zaka ce, ka tuba zuwa ga Allah ta'ala. Wal aghlal allati kanat alaihim, da kuma kukumin da aka musu, mari, wato abubuwa na shari'a masu nauyi, masu wahala, kamar a ce najasa ta taba jikinka sai ka kankare fatan jikinka, nan ne ka tsarkake najasa. Kaga akwai wahala a cikin wannan. Anya irin mutanen mu ne yanzu in an ce da haka ne za su iya yi makuwa? Illa man rahim Allah, sai dai wanda Allah ya wa rahama. Allati kanat alaihim, wanda ta kasance a kansu. Yace fallazina amanu bihi, kaga waɗanda suka yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa azzaruhu, suka girmama shi, suka ji nauyinsa, wa nasaruhu, kuma suka taimake shi wajen isar da addininsa da kare shi, wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu, kuma suka bi hasken wada abin nan, hasken da aka saukar wa manzo Allah sallallahu alaihi, shine alqur'ani, suka bi alqur'ani, to ulaika humul muflihun, wannan su ne masu rabo a duniya da lahira. Duk wanda suke da irin wa'annan siffofi to sun rabbanta duniya da lahira. A lahira ba shiga wutan jahannama sai aljanna. Ubangiji ta'ala ya ce waɗanda suke bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne masu samun rahmar Allah, su suke shiga cikin rabo a duniya da lahira. To sai aka siffanta manzon sama da al'ummiyu. Al'ummiyu shine wanda baya karatu baya rubutu, nisbatun ne ila al'ummi, wato yadda mahaifiyarsa ta haife shi haka yake, baya karatu baya rubutu, shine ummi kenan. Saboda kowa haka ya fito duniya. Allahu wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Kowa ya fito cikin mahaifiyarsa ba tare da ilimi ma, Allah ne ba shi ji da gani da zuciya da hankali, da su yake amfani sai ya samu ilimi.
Saboda haka ko ya fito jahili ne kenan. Al'asu fil insan al-jahl. Shi yasa ne ke cewa ta'allam fa laysa al-mar'u yuladu aliman wa laysa akhu ilmin kaman huwa jahil. Ka nemi ilimi, ba wanda aka haife shi da ilimi. Mai ilimi ba daidai da jahili. Duk wanda kaga yana ba da karatu, to koya yayi. Innamal ilmu bit ta'allum. To ba ummi shine wanda bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. In an gaya maka, kai aka gaya maka haka, to an ce maka jahili, an zage ka ne. Yinda mahaifiyarka ta haife ka kenan haka take. To a zamanin maza su ma Larabawa galibin su haka ne. Shi yasa Allah ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Allah shi ya aiko manzala a cikin ummiyai wanda ba sa rubutu, ba sa karatu. To amma manzala sama in an ce masa ummi, ba rubutu ba karatu, shi kuma yabo ne, kai mu'jiza ne ma a wurinsa. Ah, in baka je makaranta ba za ka yi ilimi ne? To manzala sama bai je makarantan ba, bai iya rubutun ba, bai iya karatun ba, kuma ya fi kowa ilimi. Saboda iliminsa min indillahi ne, daga wurin Allah ta'ala ne. Wa allamnahu min ladunna ilman. Saboda haka malaika Jibril ne yake zuwa ya bashi karatu daga Allah. Saboda haka ya fi kowa ilimi, ko bai iya rubutu bai iya karatu ba. To na baka ka'ida, babu wani a duniyar nan wanda bai iya karatu ba a ce kuma malami ne, babu shi. Don sai ka iya karatu zaka zama malami. Rubutu ma zai yi, sai dai a ce rubutun ba su da kyau. Saboda haka dole zai iya rubutu, sai dai a ce bai kore a rubutu ba. To ba rubutu ba karatu, a wannan dan ƙaramin jahannama ke zai ji mala Abdulwahab, kungurmin jahili. To kaga dole ne ya zama akwai rubutu, akwai me, akwai karatu. Shine ma. To amma abun mamaki, maza su ma bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, amma kuma shine malamin malamai. Kaga sai a jinjina masa, shi yabo ne a wajensa. Amma kai in baka iya ba kwata kwata, to kaga ka samu naƙasu kenan, ka samu matsala. To shi yasa maza su a cikin hadisi yana cewa nanu ummatun ummiya la naktubu wa la nasibu asharu hakaza wa hakaza. Mu al'umma ne wanda ummiyai, ba ma rubutu, ba ma rubutu, ba ma lissafi, ba ma karatu. So da haka wata haka da haka, sai kulla 29 ya sake kulla 30. Wata yana iya 30, yana iya 29. To sai kuma Allah ta'ala ce annabin da suke samun sa a littattafansu a Taura da Injila. A cikin Suratu Saffi Ubangiji ta'ala ce wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Yace ya ku Annabi Isa, ka ambaci lokacin da Annabi Isa dan Maryam yake cewa ya ku banu Isra'il, ni manzon Allah ne zuwa gare ku, ina gaskanta abin da aka saukar kafina na Attaura. Na yadda da littafin Attaura daga Allah ne, Annabi Musa aka saukar wa ita. Sannan kuma ina muku albishir, akwai wani manzo da zai zo baya na, bayan na tafi, sunansa Ahmadu, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana da suna an Ahmadu, yana da suna Muhammadu, yana da suna Aqibu, yana da suna Hashiru. Saboda haka suna manzon sama suna da yawa, kuma kasratul asma'i yadullu ala sharafil musamma, yawan sunaye yana nuna daukakan mai wannan sunaye din. To saboda haka kenan an gaya musu a Taura da Injila duk cewa ga manzon sama, ga siffansa, ga komai. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Sun san manzon Allah Ahlul kitabi kamar yadda suke iya sanin ƴaƴansu. Ma'ana sun gane manzon Allah sama da ya zo kamar yadda suka gane ƴaƴansu, haka suka gane waye manzon Allah sama, don sun karanta a littattafai. Kai Abdullahi bin Salama ya ce wallahi na fi gane manzon Allah fiye da ɗana, don ɗana ban san uwarsa mai ta je ta yiwo ba, zai wa kila akwai shakka a cikin abun. Yace wallahi na gane manzon Allah fiye da yadda na gane ɗana. To kaga in ka gane kitaba su imani ba, to kafircin su ne kawai, amma akwai bayanin a cikin littattafan su. Allah ta'ala ya ce manzon Allah yana hada musu at-tayyibat. At-tayyibat su ne abubuwa na jin daɗi wanda ba sa cutarwa, wanda yawa suka yi zalunci aka haramta musu shi, irin naman raƙumi, irin kitse na tumaki da sauransu. Sai su kuma da manzala ya zo kuma sai ya ce to duk halal ne wannan a cikin al'ummarsa. To da haka duk wani abu tayyib mai daɗi manzala sama ya halatta shi. In kaga an haramta maka abu, to yana cutarwa ne. Saboda haka a ci nama kowane iri, sai dai wanda shari'a ta haramta. To shi suka ce kullu ma ahallallahu fa huwa tayyibun nafi'un fil badani wad din. Duk abin da Allah ya halatta to abu ne mai kyau, sannan yana da amfani a jikinka da addininka, shi yasa Allah ya halatta maka shi. Sannan manzo Allah ya haramta al-khaba'is, su ne me? Sune munanan abubuwa na kazanta wanda za su cutar da kai, kamar naman alade, in ka ci shi zaka zama dabba, zaka zama baka da hankali. Irin su mushe, yanzu ka duba arna masu cin mushe, ya kake ganin hankalin su? Sai ga ya zama wani mahaukaci mahaukaci.
Irin giya, in ka zama kana shan giya za ka zama wawa mara hankali. Kaga duka wani abu ne mummuna da zai cutar da kai, shi yasa Ubangiji ta haramta. Haka naman kare da sauransu. To sai suka ce kullu ma harramahu Allah fa huwa khabithun darun fil badani wad din. Duk abin da kaga Allah ya haramta, to kazanta ne kuma yana cutarwa a addini da kuma jikin mutum, shi yasa Allah ya haramta shi. Saboda haka ka hannu daga dukkan abin da Allah ya haramta. Sannan Allah ta'ala ya sauke duk wani nauyi da ke wancan addini da wani da baibayi da ke wannan addini, ya aiko mana maza sama da addini mai sauƙi, kamar yadda ya ce bu'istu bil hanifiyati sam'a, an aiko ni da addini mai kekke wanda kuma yake mai sauƙi. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. In kai laifi ka tuba zuwa ga Allah har zuciyanka, sai Allah ya yafe maka, ba sai ka kashe dan uwanka ko dan uwanka ya kashe ka ba. Najasa ka wanke ta da ruwa kawai, in ba ruwan ma ka je kai sallan a haka. Walaysa wajibun bil iqtidari wala Muharram ma abdirari. Duk abin da ba ka iya ba an ɗauke maka shi ko da wajibi ne. Abin da yake na haramun sai zama ba za ka rayu ba sai ka yi amfani da shi, kamar cin mushe, baka da abinci za ka mutu, sai a ce ka ci mushe don kar ka mutu. Kaga wannan duka wato ainihin sauƙi ne na shari'a. To Ubangiji ta'ala yana cewa, maza yana cewa inna la tajawaza an ummati fima haddatha bihi anfusaha ma lan tatakallama ta'mal. In kariya abu a ranka na sabon Allah, in dai baka aikata shi ba, baka furta shi ba, to Allah ya ɗauke maka, ya yafe maka wannan laifin. Kaga shi ma wannan sauƙi ne, ba za a kama ka da abin da ka faɗa a cikin wato zuciyarka ba. Rufi an ummati al khata wal nisyanu wa mastakru alai. In an tilasta maka abu kai ba laifi, in kai kuskure ba laifi, in ka manta kai babu laifi. Kamar yadda ya zo a suratul Baqara, rabbana la tu'akhizna in nasina wa akhtana. Ya Allah, kar ka kama mu idan muka manta ko muka yi kuskure. A cikin saidi hadisi ingantacce na Sahih Muslim, Allah ya ce to baram kama ka ba, na yafe maka. Qad fa'altu. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamalta ala allazina min qablina. Ya Allah, kar ka dora mana nauyi irin wanda ka dora wa yan baya. Allah ta'ala ya ce to na ɗauke maka, ba zan dora muku ba. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi. Ya Allah, kar ka dora mana abin da ba za mu iya ba addini. Allah ya ce ba zan dora muku ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya dora maka sai abin da zaka iya. In abu ya gagare ka ba za ka yi ba, ka tambayi malamai. Al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. Wahala yana jawo sauƙi, sai a ce an sauƙaƙe maka wannan. Saboda haka manzon sa Ubangiji ta'ala ya ɗauke mana wa'annan abubuwa gaba ɗaya, kuma manzon Allah ya nema mana gafara, Allah ya ce ya gafarta mana. Saboda haka kenan duk abun da wato yake na wahala a addinin baya, to mu addinin Musulunci Allah ya sauƙaƙe mana shi. Baka da wata hujja da zaka ce ba za ka yi riko da addini ba, ka ce kai ba za ka iya ba. A ƙarya kake, za ka iya. Kuma abin da ya gagare ka, illa lura ya shigo, sai a ce ya ɗauke maka shi. Ka tambayi malamai baka sani ba, sai a ce a to kai kaza, kai daidai yadda zaka iya. Ba za ka yi sallah a zaune ba, iya a zaune. Ba za ka yi a zaune ba, iya kwance, shikenan. Ba za ka yi azumi ba, to ka sha daga baya ka rama ba Ramadana. Ai ba Ramadana ma ba zan iya rama ba, sai a ce to ka ciyar, saboda cutanka ba mai warkewa ba ne, ko kuma tsufa ce wacce ba ta da magani. To sai ka tambayi malamai, fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamun. To sai Ubangiji ta'ala ya ce duk wanda suka yi imani da manzon sama, suka girmama shi, suka daraja shi, suka taimake shi, to wayannan suna da wato rabo a duniya da lahira. Allah ya ba mu rabo duniya da lahira. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.